Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Ɗaurin Ɓoye, wanda yake zuwa muku a duk ranar Asabar. Wallafar Safiya Musa Abdullahi Hugma. Sunana Shukura, wacce ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Asma'u ta ce, "Indon nan har yau Daddy ta ƙi ta waye wallahi, har yau Indon ƙauye ce, na rasa ta yadda zan canza ta, tashi mu tafi karki nutse a wajen." Ta ambata tana jan hannunta tana dariya. Binta kawai ta yi kamar wata shashasha har suka fice daga falon suka doshi nasu gefen. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa ja mu ci gaba. Tun ba su shiga ɓangaren nasu ba, ta saki hannunta tana dubanta. "Gata na yi miki fa, ruwanki ki bar batun a haka, ruwanki ki warware, amma ina tabbatar miki ko da kin warware ke ce a ciki." Tana gama faɗin haka ta yi gaba abinta, ta batta a tsaye a wajen, tana ƙoƙarin gaya wa kanta abin da ke faruwa. Sam ta kasa taɓuka komai. Wai meye hakan ke shirin faruwa da ni a rayuwa? Ya Ilahi, wani laifi ta yi wa Asma'u haka? Tun yana toilet yana brush yake jiyo sautin ƙarar wayar shi. Mutum ɗaya ce ke kiran shi a layin, Asma'u ce. Cire wayar yayi daga caji ya koma saman sofa ya zauna sannan ya bi kiran. Flashing ya mata kamar yadda ya saba, sannan ya ajiye wayar gefen shi yana ci gaba da tura saƙonnin da suka hana shi komawa bacci bayan sallar asuba ta cikin system ɗin shi. Ba a rufe minti guda ba cikakke ta biyo kiran. "Yallaɓiya, kin tashi lafiya?" "Lafiya yaron oga," ta amsa kamar yadda ta saba masa. Duk da yau akwai sakewa sosai cikin muryarta, babu cunkushewa. "Ya su Daddy?" Shi yake son ganin kama, sam bai tsammaci jin maganar ba daga bakinta. "Allah ya sa ba laifi na yi ba," ya furta yana mai da wayar handsfree, ya ajiye ta kusa da system ɗin nashi yana ci gaba da aikinsa. "Lafiya ƙalau, za ka same shi da daddare bayan sallar isha." "To Allah ya kai mu." Bata amsa ba ta katse kiran kawai. Aikinsa ya ci gaba da yi jifa-jifa yana tambayar kansa dalilin kiran. Sai ya tsaida aikin nashi ya lalubi wayarsa yana neman wata lamba. Bugu huɗu aka ɗauka bayan sun gaisa, ya bata sautin kayan gwanjo, riga da wando da takalmi mai sauƙin kuɗi. A ladabce ya amsa masa suka yi sallama, ya sauka ya masa transfer ɗin kuɗin da ya gaya masa. Knocking ɗin ƙofar shi aka soma yi, da fari ya yi shiru yana zaton Zinat ce ko Amal. Daga bisani ya fara jiyo tashin muryan Al'amin. "Boss, kar ka ce min bacci kake har yanzu." Miƙewa ya isa bakin ƙofar ya buɗe, Al'amin ya biyo bayan shi. "Tun asuba nake zaune, aikin nan nake son ƙarasawa. Kawai na yi zaton cikin yaran can ne, bana son takura." Ya ƙarasa faɗa yana miƙa wa Al'amin ɗin hannu suka cafke. Tsaki yayi, "Yara na bin ka komai komai ya ji, zuƙa-zuƙa da su amma kana musu haka. I swear da ni ne, haɗa su zan yi na aure su." Harara Khalifa ya watsa masa sannan ya ce, "Allah ya sawwaƙe, an gaya maka kowa ma na mamaja ne irin ka?" Dariya Al'amin ya saki bayan ya gama haɗa kofi ya dawo gefen gadon Khalifa ya zauna suna facing juna. "Ba zancen na mamajo, dama ce Allah ya baka, sai ka dama, ba sai ka dama ba. To ba su yi min ba, kai ba wannan ba, na samu kira fa." "Kai boss, duwatsun sun samu kenan?" "Ba maganar wannan kamfanin ba. Asma'u ɗazu ta kira ni, babanta yana son ganina. Ina tsammanin na cimma gaci." Kai Alamin yake kaɗawa yana dariya. "Kai mutumina, zan so ganin ƙarshen wannan game ɗin. Tare za mu je, ka shirya anjima. But kar ka saka min manyan kaya, ina fatan ka gane." "Kana nufin har baban nata a haka za mu je masa?" "Ƙwarai kuwa, ina son in samu 'yar gidan dattawa ne, wayanda mutunci da addini suke dubawa ba dukiya ba." Ya furta yana miƙa ƙafafuwan shi saman center ɗin da ke gaban shi bayan ya ture system ɗin gefe guda. "Yes, Allah ya nuna mana anjima." Daga nan suka faɗa batun harkokin kasuwancinsu. Tun da suka taho a mota Alamin ke kallon shi yana ɗibar dariya. Kayan gwanjonsa abinsa sun sha wanki da guga, duk da arharsu da suka nuna amma ba su kasa yi masa kyau ba, sun fito da ainihin zatinsa.
Ango ango, Al'amin kawai ke faɗi. Shi ma dariya yake yana cewa, ka faɗi da kyau, ban taɓa zaton yarinyar za ta ci wannan gwajin ba. Al'amin, eh, ai ba daga nan take ba. Kusan akalla sun kusan minti 10 tsaye bakin gate, mai gadi ya hana su shigowa. Suna tsaye Daddy ya dawo daga masallaci sallar isha. Yana shirin wucewa ya lura da su, sai dai bai zaci gidansu suka zo ba. Zai shige, mai gadi ya yi masa bayani, ya bashi umarnin ya shigo da su falon baki. Dukkansu shi da Alamin ɗin na zaune saman kafet suna dakon shigowar Daddy. Sallamar shi ita ta sanya Khalifa sake gyatta zaman shi tare da dukar da kai ƙasa har Daddy ya ƙaraso. Cikin girmamawa suka soma gaida shi, kan Khalifa a ƙasa. A'a, ku taso mu yi musabaha, ai tafi lada ko? Alamin shi ya soma zuwa sannan Khalifa. Sai a sannan ya dubi Daddy. Alhaji, Khalifa ya furta cikin tsantsan mamaki tare da maida hannun da yake niyyar miƙa wa Daddy. Alhaji, dama kana nan? Muhammadu, kai ne? Daddy shi ma ya furta cikin fara'a yana mamaki. Gaisuwa ta musamman suka yi, kowanne fuskarsa ƙunshe da fara'a, kafin Khalifa ya ce, "Na jima Alhaji ina neman ka har na gaji na haƙura. Allah sarki Muhammadu, ya bayan saduwa, ya jikin maman naka?" Anni tana nan lafiya Alhaji, tana raye tana kuma cikin ƙoshin lafiya sanadiyar taimakonka. Masha Allah, masha Allah, na ji daɗi ƙwarai. Kai ne ko abokinka ke neman auren ɗiyata? Kunya ta saka Khalifa dukar da kanshi yana murmushi. Al'amin ya fanshe shi. Shi ne Alhaji, ya faɗa cikin sigar zolaya yana dariya. Shi ma Daddy dariyar ya ɗanyi, a zahiri ya ji daɗi sosai. Ko ba komai ya san Aisha za ta shiga hannu na gari. Ya san Khalifa tun kafin ya kai haka. Sanin farko da ya masa a rayuwa, nagartarsa da kyakkyawan halayyarsa ita soma gani tattare da shi. Masha Allah, masha Allah, lallai Aisha Indo ta dace, ta dace da miji da ya daidai da irin halayyarta. A hankali ya ɗago kai suka haɗa idanu da Al'amin cikin mamaki. Yana son ya ga ko shi kaɗai ya ji Daddy ya ce Aisha Indo, kamar ko Daddy ya san tantamar da yake yi, sai ya ce, Khalifa, ga Indo nan na baka don bani da wani sauran nema shaida game da halayyarka. Ni kaɗai na ishi kaina shaida. Ka ɗauka amana na baka, saboda haka ka riƙe ta amana. Allah ya sa albarka a rayuwarku. Ba na son wasu dogayen bidiyoyi, magabata kawai nake so ka turo min. Madalla Daddy, mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Alamin ya faɗi ganin Khalifa ya kasa cewa komai. Shikenan Khalifa, sauran hira sai komai ya kammala mun samu zama sosai ni da kai ko, amma ina fata zuwa yanzu kana da sana'ar da zaka iya riƙe Aisha. Alhamdulillah, Allah ya kawo duk wani rufin asiri cikin taimakonsa, cewa Khalifa wanda kwakwalwarsa ta yi nauyi saboda tunanin da ya cinno kai ya cunkushe mishi lokaci guda kamar giftawar walƙiya. Tambayoyi falkansa. To masha Allah, masha Allah. Da taimakon Alamin suka yi wa Daddy sallama suka rabu cikin karamci da mutunci. Yana tsokanarsa ba zai tsaya ya ga Aishan tasa ba ko kunyarsa yake ji. Shi dai ya aike kawai yake yi. Kusan Alamin shi ya karɓi ragamar tafiya tafi da komai. A sanda suke takowa za su fice daga harabar gidan, lokacin Asma'u da nata gwanin Hamid ke shigowa cikin gidan, shi ma ya zo ne don amsa kiran Daddy. Ɗauke kanta ta yi tamkar bata taɓa sanin wani mai kama da Khalifa ba. Da yake hakan kusan halayyarta ce, sai ta karɓe ta. Hakan ya sanya wa Khalifa ya ji har cikin ran shi cewa akwai wata a ƙasa. Yana kuma buƙatar ƙarin bayani. Shin wace ce Aisha? Wace Aishan da ake cewa an bashi ita? A ina take? Ya take? Ita ɗin tana son shi ko kuma ita ce tace tana son shi? Ko duka ma ba haka ba ne? Asma'u ce mai suna biyu. Kusan waɗannan su ne maganganun da yake gaya wa Al'amin sanda suke cikin mota a hanyarsu ta komawa gida. Khalifa, ina ga wannan al'amarin fa sam ba zai yiwu ba. Ta yaya za ka iya kwance ɗaurin ɓoye? Ka koma ka yi wa dattijon nan bayani baka san kan wacce Aishan yake magana ba. Kai Asma'u kake neman aure. Al'amin, kafin komai ina buƙatar jin ta bakin Asma'u. Eh, hakan na da kyau. Hannunsa ya saka cikin aljihu kayan shi ya zaro bibo ɗinsa ya soma neman layin Asma'u. Daidai lokacin da take kicin ta sa Aisha a gaba tana haɗa wa Hamid kayan motsa baki. Kallo ɗaya zaka mata ka karanci rama da ta ƙara bayan wanda take da ita. Magana na ta cin zuciyarta da ruhi, sai dai ba ta da wanda za ta gaya wa damuwarta. Ba ta da abokin shawara, ba kuma ta da abokin magana. Ba ta da wanda za ta gaya wa matsalarta sai ita kaɗai a karan kanta. Ba wanda ya damu da ita, ba wanda ya damu da rayuwarta. Aliya ce ba ta nan, ta mata nisa, nisan da bata san ranar dawowarta ba. Ba ta samun ta ko a waya. Tunda suka kammala jarabawa, ta yi sallama da ita cewa ta wuce Nijar, can wajen dangin mahaifiyarta. Ta sanar mata idan ta je za ta sayi layi za ta kira ta, sai dai har yau shiru bata kira ta ba. Tana ganin Khalifa ne ta ɗaga wayar ta kara a kunnenta tana dariya gami da cewa, yaron oga haufa Asma'u, Ban fahimci dukkan abin da ke faruwa ba, ya faɗa cikin muryarsa da yau ɗaya ta ji ta sauya mata.
Ok, kana buƙatar ƙarin bayani kenan? Haka nake son na ce miki, ya maimaita cikin amon da ta ji yana mata kwarjini. Ba wani abu bane, mata na yi maka. Ni na gaya miki ina da buƙatar hakan, ya faɗa cikin zafin rai da ya fara bayyana har cikin muryar shi. Hakan ya karya lagonta, ya kuma rage kaifin tsiwarta. Kar ka damu fa, ‘'yar uwata ce, ta faɗi tana duban Aisha gami da taɓe baki. Ko ma wace ba na so. Sannan ki tanadi abin da zaki gaya mahaifinki a yammacin gobe idan na sanar masa cewa ban san da maganar ba. Saboda haka get ready. Ya kashe waya yana jin zafinta irin zafin da bai taɓa jin irinsa ba daga gare ta. Man, ka shirya kawai gobe ka koma ka gaya masa komai. Fine, a wuce wajen. Shiru Khalifa ya ran shi na daɗa ɓaci, bata san waye shi ba. Dama da siffar da ya zo mata da ita ya sa ta raina shi. Ta yi zaton wani gaula ne, bata san waye Khalifa na asali ba, ba wannan fake Khalifan ba. Tana zaton ita ɗin wata aba ce ko wata tsiyar ce ita ma. Amma ya ci alwashin gobe zai nuna mata real Muhammad Khalifa. Tsaki tai tana yatsuna bayan ta kashe wayar tata. Ba ta jin komai, hakan nan ba ta jin ta aikata ba daidai ba, ko sau ɗaya. Bata saurari Aisha ba, ta kira ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan ta ɗaukar mata kayan, don tuni Aishan ta fice sanda take amsa wayar. Da maganar ya kwana ya tashi, sai dai a safiyar ranar tafiya ta same shi, wadda babbar samuwa a gare shi da kamfanin su baki ɗaya. Akalla tafiyar za ta ɗauke shi tsawon satuttuka 2 zuwa 3. Hakan nan ya shirya ya tafi ba tare da ya sami isa zuwa ga Daddy ba. Cikin kwanakin gaba ɗaya zaman gidan ta ji ya fice mata haka. Sam ba ta jin daɗinsa, duk da a baya ma ba daɗin take ji ba. Sai dai abin ya sake sauya salo. A wannan lokacin idan za su haɗu da Asma'u, idan ta ga dama ta mata kallon banza, idan bata ga dama ba ma ba ta kallon nata. Sai ba da umarni ko hani, amma a yanzu da wuya su haɗu bata bi ta da dariya ba, dariyar da bata san meye musabbabin yin ta ba. Yanayin yadda take jin gidan ya sanya ta shirya kayanta ta nufi ta kai. A hakan tana zaton za ta samu ɗan sassauci komai ƙanƙantarsa. Duk da ta san cewa yaudarar kanta kawai take yi, hakan ce kuwa ta kasance. A can ɗin ma ba wanda ya damu da tambayar meye damuwarta ko meye matsalarta. Hatta da karatunta da ta gaya musu ta kammala, bata samu wani daga cikin gidan su mahaifinta ko na mahaifiyarta da ya taya ta murna ba, ko da na washe haƙori ne idan ka ɗauke ƙawarta guda ɗaya tak, Mero. Ƙwarai ta yi ƙoƙarin yakice damuwar da ke ranta, sai dai hakan ya faskara. Wannan ita ce damuwa ta farko da ta ji ta girma cikin ranta baya ga ta mahaifiyarta, tun bayan da ta fice daga ƙangin rayuwar da ta taɓa tsintar kanta. Sati 2 cir ta ɗiba cikin garin tana fama da damuwarta ita kaɗai. Daga ƙarshe ta tuƙe gaban Mero ta sanar mata da komai tare da neman shawara. Ƙwarai ran Mero ya ɓaci sosai, faɗa ta dinga yi tana jin ina ma ita ce. Shawara ta ƙarshe da take ganin ita ce ta je ta yi wa Daddy bayani kai tsaye. Ta amsa mata ne kawai don ba ta jin tana da ƙwarin gwiwa zuwa ta fuskanci Daddy da maganar. Tana tsoron dukkan tambayoyin da ɓacin ran da zai biyo baya cikin gidan. Ta sani sarai ɓacin ran kowa zai fuskanta ba ƙarami ba. Yana da sauƙin kai, sai dai fushinsa bai da daɗi, baya kuma tafiya cikin sauƙi. Sati 4 ta tattara ta dawo gida ba tare da ta samu wani sauyi ko ci gaba a yanayin da take ciki ba. Daren da ta dawo Momi ta kiranta. "Aisha, gobe da wuri nake so ki tashi, za mu yi baƙi kamar 11 na safe. A haɗa musu breakfast don da ɗan sauran abin taɓawa. Duka kayan snacks na gidan nan sun ƙare tun tafiyarki. Su Lantana ba iyawa suka yi ba, haka freezer ɗin ke zaune babu komai ciki. Amma dai a sauma wannan ɗin daga baya. Ki yi na gidan baki ɗaya." To kawai ta ce ta miƙe ta fice, tana mamakin yadda ko a fuskar ba a ga alamun Momi ta san me ke faruwa ba. Hutunta ba damuwarta ba ne, bare ta ce ta huta tunda a yau yau ɗin ta dawo gida daga tafiya. Bakinta na gobe su ne kawai damuwarta. Za ta iya ba za ta iya ba, ya ta baro ƙauyen, duka ba sa gabanta. 10 na safe ta kammala dukkan abin da ya kamata tare da taimakon Lantana. A bakinta ta ji cewa magabatan Hamid ne za su zo neman auren Asma'u. Sun gama komai sun killace waje ɗaya. Tana shirin barin kicin ɗin Asma'u ta shigo, sanye da kayan bacci, tana amsa waya murya ƙasa-ƙasa. Ko ba a gaya mata ba, ta san da Hamid take waya. A haka ta ƙaraso inda kayan suke killace ta soma duddubawa tana ganin ɗaya bayan ɗaya. Kashe wayar ta yi, sannan ta ɗauki plate ɗaya cikin ma'ajiyan farantai ta soma ɗiban duk abin da ta ga yayi mata. Aisha bata tanka ba tunda ta san ta gama nata, sai ta saka kai kawai ta fice ta bar mata kicin ɗin. A nan Asma'u ta zauna ta cika cikinta, cikin ranta tana yaba daɗi da tsaruwar girkin, sai dai ko da wasa ko sau ɗaya bata taɓa ɗaga baki ta furta wa wanda ke bautar ba.
Daga nan ɗakin da ta koma ta fesa wanka ta ci kwalliya. Yau jinta take kamar mai yawo cikin duniyar sama. Ji take duk duniya a yau babu wata halitta da ta kai ta farin ciki. Mallakar Hamid shine cikar mafarkin rayuwarta. Ita kanta bata san irin son da take yi masa ba, bata kuma tsammaci za ta so wani namiji irin haka ba. 11 na safiya da minti 7 motocin gidan su Hamid suka soma jeron gwano a harabar gidan Daddy. A sannan Aisha na tsaka da karyawa, duk da cewa ba wani abin arziki take ci ba tun da can ma, bare yanzu da maganar ta mata karan tsaye cikin rayuwarta. Take kwana take tashi da ita kullum kwanan duniya. Maimaita shawarar Mero take cikin zuciyarta. Koyaushe gwada yadda za ta doshi Daddy take. Sai dai har yanzu ta kasa samun ƙwarin gwiwa. Dalilin kenan da ya sanya ta duƙufa da yin istihara, don ba ta fatan ko daidai da rana ɗaya a rayuwarta ta biye wa son zuciya da zai sanya ta nadama a gaba. Iya motocin da suka jero kawai ya isa gaya maka lallai ba ƙananun mutane ba ne. Irin burin da mafarkin Asma'u ne. Kiran da Momi ke kwala mata ya sanya ta ajiye kwaf ɗin tea da tun ɗazu take ƙoƙarin tursasa kanta ta ga ta shanye. Duk da bata ci komai ba, sai dai ya ƙi tafiya. A hanzarce ta sako ta tadda Momi cikin kicin tana duba kayan da Asma'u ta bubbuɗe ta ɗiba. "Wani irin abu ne haka?" Momi ta faɗa tana haɗe rai. "Anta Asma'u ce ta ɗiba," ta faɗa cikin sassanyen murya daidai sanda Asma'u ta sake dawowa tana neman Momi cikin ado da ta sha tamkar yau ne bikin nata. "Wani irin shashanci ne wannan? A yi wa baƙi abu ki buɗe ki ɗiba? Ce miki aka yi su ƙananun mutane ne? Lantana, ku ɗauka ku kai musu hakan, tun da raini kike son siya mana." A shagwaɓe ta dire ƙafa tana haɗe hannayenta waje guda. "I'm sorry Mommy, wallahi sha'awa suka bani shi yasa na ɗiba." Ja'irar yarinya. Ta faɗi tana jifanta da harara, ita kuma tana dariya. "Aisha, ku gyara kayan su Lantana su ɗauka su miƙa." Ta faɗa tana juyawa ta wuce. Asma'u ta bi bayanta. Tsayawa ta yi ta sake gyarawa kamar yadda ta umarce ta, sannan ta koma ɗakinta ta bar su. Su Lantana suna kwashe kayan zuwa babban falon baƙi na gidan. Zuwa azahar tana iya jiyo maganganun Asma'u cikin farin ciki. Jifa-jifa da maganar Momi tana ta waya tana sanarwa an kawo kuɗin Asma'u ₦1 miliyan. Bakin Momi kam ya ƙi rufuwa. Zallan farin ciki ya ƙi ya ƙare mata. Ƙarfe 7 na daren ranar jirgin su ya sauka daga ƙasar China. Ya tsuke ya yi kyau sosai cikin suit ɗin shi baƙaƙe. Idanuwansa sanye da sunglass da ya sake fitar da ainihin zatin kyansa. Ga kuma saje da ya kwanta ya yi kyau a gefen fuskar shi. Sati 5 ɗin da ya iba sai ya ji kamar ya jima sosai bai ga Anninsa ba. Hakan ya ƙara masa ɗaukin zuwa ya ganta. 9 na dare yana gaban Anninsa, daga shi sai ita a falon. Sau tari idan suna irin wannan zaman ba ka ganin kowa daga shi sai ita, sai ka rantse da Allah shine auta ba Suleiman ba. Tsabar shakuwa ce da ƙauna ta musamman da Allah ya sanya tsakaninsa da ita fiye da dukkan sauran yaranta. Abinci yake ci yana bata labarin yadda tafiyar tasu ta kasance. Har ya kammala cin abincin nasa, wanda ya yi daidai da shigowar Suleiman cikin kwalliya da alamu daga wani waje ya dawo.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.